Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'an Karim daga wannan masallaci mai albarka, wanda yau muna kwana 14 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da yau kwana 5 a cikin watan 4 shekara 2023. Idan ba a manta ba, karatuttukanmu da ya gabata mun karanta aya ta 25, za mu tashi a kan ta 26. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Kafirai sun fara mamaki akan irin misalai da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa akan ƙananan abubuwa. Wani lokaci a kawo batun abin da ya shafi gizagizai, a buga misali da shi. Wani lokaci a ce kuɗa, wani lokaci a ce soro, sai sun fara gunagunai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala a nan yake, inna Allah la yastahi. Allah subhanahu wa ta'ala baya jin kunya an yadriba masalan, domin ya buga misali, ma ba'udatan fa ma fawqaha, abin da yake yani soro ko abin da yafi sama da soron ko kasa da haka. Allah subhanahu wa ta'ala baya jin kunya, saboda yani yana da cikakken wadata subhanahu wa ta'ala. Saboda wadatarsa, saboda girmarsa, saboda buwayarsa, shi baya jin kunya. Kai ne akwai abin da ya fi karfinka, shi yasa kana nuna ƙarfi, ko ba haka ba? Kar a ce a'a abu kaza bai, yani abu kaza kafi karfinsa, ko abu kaza ya aka yi wane yana kan abu kaza, ya kamata yanzu darajarsa ya kai gaba. Kun gane ko? To shi Allah bai da babba bai da ƙarami. Tsarin da ya bi ya halicci giwa, wannan tsarin kuma ya bi ya halicci soro ko ya halicci shi abin nan ɗin, yani gizo-gizo. Kun gane ko? Saboda haka Allah a wurin shi ba abin da ya mishi babba ko ƙarami, dukansu ɗaya ne. Saboda haka ba abin kunya ba ne. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu Da'ufa at-talib wal matlub ma qadaru Allah haqqa qadri inna Allah qawiyyun aziz. Kun gane ko? Saboda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su waɗannan mutane ba sa iya halittan soro, ba sa iya halittan abin da ya shafi menene wannan abin, azubab, kuda. Na ba sa iya halittan kuda. Inda ma kuda, inda za ka zo ka cire fuka-fukansa guda ɗaya, in aka ce su sake miyarwa ba za su iya miyarwa ba. Kun gane ko? Halitta na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ku duba duk wani deshe da ake yi, misali mutum ne hannun shi ne ya kare, kafarsa ne ya kare, shi duk aikin da mutum zai yi na gyara kariya ko na ya sa wani abu daban, shi sa wani ne nashi, amma kamawan yana hannun Allah, ko ba haka ba? Eh na za ka iya ka zo ka seta kareyar, ka kawo wannan kashin da ya kare, ka da shi, ka seta shi, ka ajiye, amma sauran za ka bar wa Allah, ko ba haka ba? In Allah ya so ya haɗa wurin, in bai so ba kuma ya sake rincabewa, ko ba haka ba? Nawa kwararrun likitoci za su zo su haɗa kashi, amma kashin baya zama, abun ya zo ya sake girgitawa. Saboda wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne shi kaɗai. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Kun gane ko? Masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaytul ankabuti law kanu ya'lamuna. Kun gane ko? Duk yani mutanen da suke bauta koma bayan Allah, abin da suke bautawa kamar a ce gidan giza-gizai ne. Kun gane ko? Babu gidan da babu rufin asiri kamar gidan gizo-gizo, ko ba haka ba? Duk duniya ba gidan da baya rufewa mutum asiri kamar gidan gizo-gizo, ko ba haka ba? Ai gida ana shiga daki ne saboda a ɓoye, ko saboda ka suturta. Yanzu giza-gizai in ya shiga gidan nan tasa, ana ganin sa ko ba a ganin sa? Akwai wani abu da wani shamaki saboda ya shiga gida? Babu shi. Gidan giza-gizai ne fa, baka ma gani ba za ka zo ka rusa ka wuce, baka ma san ka rusa gidan ba. Kun gane ko? To waɗanda sun ɗauki mutane suna bauta musu koma bayan Allah, kamar ka ce gidan giza-gizai ne. Kun gane ko? Wa inna auhanal buyuti la baitul Ankabut law kana ya'lamun, haka Allah ya ce. Kun gane ko? Anan Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma. Kun gane ko? An yadriba masalan maf'ul awwal ne, ma a nan nakira mawsufa ne maf'ul thani. Daman daraba suna da ma'ana guda biyu, akwai ad-darbu na bugu, ko ba haka ba? Shi yana zuwa da maf'uli ɗaya ne. Amma idan addarbu na ba da misali ne, yana zuwa da ma'ana maf'uli guda biyu ne. Kun gane ko? Daraballahu mathalan abdan mamlukan, kaga mathalan maf'ulul awwal, abdan maf'ulul thani. Daraballahu mathalan rajulaini, daraballahu mathalan maf'ulul thani, rajulaini maf'ul, daraba maf'ul mathalan maf'ul awwal, rajulaini maf'ulul thani. Kun gane ko? Daraballahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawla, wa daraba Allahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra hal yastawun alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Kun gane ko? Saboda haka a nan maluma suka ce ma mausuf ne, ma ba'udatan. Ka gani yanzu ma ba'udatan, abin da yake faɗinka abin da shine maf'ulu thani. Kun gane ko? Abinda koda ma ba'uda ne, soro ne, fama faukaha, abin da yake sama da soro, Allah subhanahu wataala baya jin kunya ya buga misali da shi. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala yakan buga misali ne saboda ku ku fahimta, ko dai girman abun ko raunin abun. Kun gane ko? Cikin biyun ɗaya. Daraballahu masalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim? Ba ɗaya ba ne. Kun gane ko? Mutum ne lafiyayye, gashi nan yana kira zuwa ga Allah, yana hana Abinda Allah subhanahu wataala baya so da kuma wanda baya iya ma furtawa magana. Kun gane ko? Shi ma asalinsa ma bawa ne, ba abin da yake zai iya wa kansa sai dai an yi masa. Mutane biyu nan zaka iya hada su? Ɗaya suke? Ba ɗaya ba ne. Kun gane ko? To ko dai girman abu Allah subhanahu wataala zai nuna muku, ko dai raunin abu Allah subhanahu wataala ya nuna muku. Kun gane ko? To saboda haka shi misali bai da majal a wurin Allah subhanahu wataala, yana yin shi ne saboda ku fahimta fasa fahimtar ku Allah ke so. Kun gane ko? Ma ba'udatan fa ma fawqaha. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Kun gane ko? Fa amma alladhina amanu, wadanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san wannan misalce misalce da Allah ke bayarwa, annahu al-haqqu min rabbihim, gaskiya ne daga mahaliccinsu. Kun gane ko? Duk abin da ya kawo saboda Allah shi gaskiya ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abin da Allah ya kawo gaskiya ne. Duk abin da koma bayan Allah wani Allah ya kawo wannan abin kariya ne. Kun gane ko? Ko da ku ba ku fahimta ba, saboda shi Allah gaskiya ne. Kun gane? Shine Allah yake fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Sun san annahu al-haqq, wannan misali da aka kawo gaskiya ne min rabbihim, daga mahaliccinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma wadanda suka kafirta, fa yaquluna, sai su ce, madha arada Allah bi hadha masalan, irin wannan misalin me Allah ke buƙata da shi? Ku gane ko? Madha arada Allah bi hadha masalan, Allah yake yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. Wannan misalce misalce da Allah ke bayarwa, a sanadiyarsa mutane da yawa za su bace. Yudillu bihi kaseera wa yahdi bihi kaseera, mutane da yawa kuma su samu shiriya saboda wannan misalin da Allah subhanahu wataala ya bayar. Kun gane ko? Idan mutum yana bautawa wani Allah ne, sai ya ga raunin bautan wani Allah, ya dawo ya bautawa Allah, ya samu shiriya ko bai shiriya ba? Wanda ma ya raina abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, wannan to shi ya zame mishi ne, ya zame mishi bata. Yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. Amma Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina. Ba wanda misalin Allah zai bace shi sai dai wanda daman shi fasiki ne. Kun gane ko? Daman duba, wasu abubuwa za su zo yaye ko abin zamani ya ɗauki wasu ya zame musu abin bata. Kun gane ko? Wasu abin zamani, TikTok ya zo, ko ba haka ba? Sai TikTok ya batar da su, sun zama suna ta bin ganin siraicin mata, ko ba haka ba? Da hira da mata. Facebook ya zo ya batar da su. WhatsApp ya zo, sun shiga group na siraici, ya batar da su. To waɗannan tun da farko fasikai ne. Kun gane ko? Amma wanda ba fasikai ba, WhatsApp da Instagram da TikTok da YouTube da Telegram duk sun zama me? Sun zama abun shirya gare su. Sun bi maluma, tafsiran maluma, wasu sukan maluma suna saurara. Group na WhatsApp ba sa sa kansu ba na group na addini ba ne. Waɗannan ya zame musu ne, ya zame musu shiriya. Amma waɗance ya zame musu ne, ya zame musu bata. To waɗanda ya zame musu shiriya, su daman nagartattun mutane ne, mutane ne tun da farko suna da salaha. Amma waɗancan mutane su tun da farko me suna da me? Suna da bata, fasikai ne su. Shi yasa Allah yake wa ma yudullu bihi illa alfasiqina. Duba Yahudawa da suka zo da yaye suka batar da wasu mutane, Allah ya zarge su. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma kaddabat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khaliduna walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhu awliya'a. Allah yake walakinna kathiran minhum fasiquna. Kun gane ko? Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Da yawa daga cikin su suna jibantar kafirai, suna son yayin abin da ba na musulunci ba. Allah yake labisa ma kaddaban lahum anfusuhum, abin da zuciyarsu ta sa suka aikata, tirga wannan abin. An sakhita Allahu alaihim, tunda Allah ya fushi da su. Wa fil azabi hum khaliduna, tunda sun dawwama a cikin wuta, wannan abu ya zama hasara gare su. Allah yake walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi, inda sun yi imani ga Allah, sun yi imani da manzansa, mattakhazuhum awliya'a, ba sa jibintan kafirai. Kun gane ko? Amma abin da yasa suka zubance su, walakinna kathiran minhum fasiquna.
Allah yake da yawa daga cikin su tun kafin wannan yayin su fasikai ne. Kun gane ko? To daman mutum ya yi takasan sai da abin da yake sabawa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, shine al-fusuq, al-khuruj an ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya fitar da kanshi daga bin Allah, ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da manzon Allah, ba ruwan shi da addinin musulunci. Kun gane ko? Mutum kawai yana rayuwa ne haka kawai saka-saka. Kun gane? To ba yadda za a yi abu batawa ya zo baka bi ba, saboda baka mayar da hankali ga Qur'ani ba, baka mayar da hankali ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka mayar da hankali da addinin ka na musulunci ba. Kun gane ko? Wannan abun bata ya zo babu kamar daman kana kan wani abu ne da yana da sansi, in aka ja ka gaba ɗaya faɗuwa za ka yi. Kun gane ko? Baka da tabbatuwa. Amma idan ka riƙe Alkur'ani, ka riƙe sunnan manzon Allah, ka riƙe addinin musulunci, ka siya akan sunnan manzon Allah, da kyar ne wani bata ya zo ya wuce da kai. In ka zo kana da tabbatuwa tun da farko. Kun gane ko? To saboda wannan fasikanci Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqina. Fir'auna lokacin da ya zo ya batar da mutane da yawa, amma waɗanda ya batar da su Allah subhanahu wataala yake tun da farko su mafasikai ne. Da ya zo ya ma mutanensa bayani, ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinina. Yace fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Yace kai innahum kanu qauman fasiqina. Kun gane ko? Da ya zo ga Annabi Musa ya zo da da'awa ta bin at-taura, bin Allah, bin manzansa. In ka bi kawai zaka shiga aljanna. Kun gane ko? Abu ne da Allahnka ake nuna maka, manzansa yake bayani, littafi ake gwada maka, amma shi Fir'auna aka yake yi. Yanzu dan Allah ba fasikanci ba ne ka bar wanda yake da littafi da bayani ka bi son zuciya. Kun gane ko? Yanzu wannan abun akwai hujja, ka ki zama a masallaci ka je ka zauna a hotel. Kun gane ko? Ka ki zama ka saurari karatu ka je ka shiga cikin fim. Ka ki zama a masallaci wurin majalisan fassarar Alkur'ani ka je ka zauna wurin bugu bol kana ganin bol. Akwai wani shubha cikin nan? Kai da kanka ne ka san wanne ne da alheri ko ba ka? Ka zauna a majalisi ka saurari, ka yi dariya, ka yi wasa da dariya, ko kuma a'a ka je ka zauna wurin da ake fassarar Alkur'ani ka ji Qur'ani. Wannan abu biyu za a haɗe su. Ka bar wannan ka bi wannan, akwai shubha a ciki? Babu shubha. Kun gane ko? To Fir'auna aka yake musu bayani, amma Annabi Musa da littafi yake musu bayani. Yace ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Yace ni ne nake da ɗaukaka da alheri ko wannan kaskataccen mutum. Annabi Musa alaihi salam yake gwada. Wala yakadu yubin, wanda bai da mabayani, bai da mafasaha. Yace falawla ulqi alaihi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu almalaikatu muqtarin. Inda yana da gaskiya ya zo da wani abu da yake gwadawa, ya zo da takamaman, a sa masa abun wuya irin na sarakai, ko mala'iku su raka shi suke eh Musa annabi ne yana da gaskiya ku bi shi. Ku gane ku da a ce haka ba. Sai suka yadda da bayanin da Fir'auna yayi, fastakhaffa qaumahu fa'ta'uhu. Ya raunana wayonsu, ya raunana hankalinsu, ya wautar da su. Fa'ta'uhu suka yi masa biyayya. Allah ya ce kai ba ma wai ya raunana hankalinsu ba ne, ba ya wautar da su ba ne. Innahum kanu qauman fasiqina. Waɗannan tun da farko ma su mafasikai ne. Kun gane ko? Saboda wannan fasikancin yasa bayanin yayi tasiri a jikinsu. Kun gane ko? To a nan Allah yake wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina. Su waye fasikai ya Allah? Su ne alladhina yanquduna ahda Allah, waɗanda suna warware alkawarin Allah subhanahu wataala. Alkawarin Allah shine wanda Allah ya ɗauki alkawari a wurinka, zaka zo a nan duniya zai halarce ka, ka zo ka bautata mishi ba tare da ka nema mishi abokin tarayya ba. Wannan alkawari na tsakanin kowane ɗaya daga cikinmu da Allah. Kada ka kuskura ka ce na manta wannan alkawarin. Kun gane ko? Allah ya san za mu manta. Da ya san za mu manta, lokacin da ya ɗauka alkawari tsakaninmu da shi, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum aw dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala aw qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilina. Lokacin Allah ya ce ku tuna fa lokacin da mahaliccinku ya ɗauki alkawari tsakaninku da shi. Kun gane ko? Za ku bautata mishi ba tare da kun nema mishi abokin tarayya ba. Kun gane? Kuka ce mun yadda ya Allah, ka fito da mu duniya za mu bautata maka. A wannan lokacin Allah ya ce a'a fa, kada fa ku zo duniya ba ku bauta mun ba, ku koma lahira ku ce ya Allah mun manta ne. Kun gane? Mun rabkana, ba mu ma tuna irin wannan alkawarin da muka yi da ku ba. To Allah ya san za mu manta. Yanzu mun manta ko mun manta ba? A? Mun manta. Saboda jin kaisa da tosayinsa da yake mana, sai Allah subhanahu wataala ya tura mala'iku, ya tura manzanni, manzannin ya tura musu mala'iku, suka ce ku faɗa wa al'umma, ku faɗa wa bayina, ga fa irin alkawari da muka yi da su. Kada ran tashin alkiyama su zo su ce mun sun manta. Kun gane ko? Su tuna da wannan alkawarin. An takunu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilina. Kada su ce sun manta. Gashi manzannin sun zo sun tunatar da mu, amma bayan tunatar da mu mun ankara, mun san da wannan alkawarin kuma mun rafkana. Kun gane? Yanzu dai ai ikamatul hujja ya kafu akan mu, ko ba haka? Ko dai ka bi Allah, ko dai ka bi son zuciyanka ya zame maka abun damuwa ran tashin alkiyama. Su ne alladhina yanquduna ahdallahi, waɗanda suna warware alkawuran Allah subhanahu wataala min ba'di mithaqihi, bayan an daura su, bayan sun yi alkawarin da Allah, amma suna warware. Kun gane ko? Bayan wannan, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya ba da umarni a sada shi, shine zumunci. Ku gane ko? Suna yanke zumunci tsakaninsu, ba ruwansu. Wannan kanin babana ne, wannan kanin ummata ce, wannan fa abokin babana ne, in je in kai mishi ziyara, ba ruwansu da wannan. Kun gane ko? Ina da abin hannu in taimakawa mutanen garinmu ko mutanen anguwanmu ko faminmu, ba ruwansu da wannan, ba ruwansu da sada zumunci. Kun gane ko? In kaga sun yi abota da kai saboda kana da isa ne, ko kana da mulki, ko sarauta, ko wani abu, kai ma kana da wani abu dai a jikinka, shine kawai yasa za su yi abota da kai. Kun gane ko? Idan kai talaka ne, ko da ma ɗan kanin babansu ne, ba ruwansu da kai. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, suna barna a ban kasa. Kun gane ko? Babu wani irin nau'in barna da ba sa yi. Ga shan giya, ga zina, ga caca, ga ida mutu. Kun gane ko? Ga nuna siraici in dai mata ne. Duk wani barna na wikan barna suna ci. Wa yufsiduna fil ardi. Allah ya ce ulaika humul khasiruna, hakika waɗannan hasararrun mutane ne, Allah haka ya kira su. Kun gane ko? To waɗannan mutane su ne waɗanda ba su da alkawari a wurin Allah. Kun gane ko? Waɗanda Allah ya kira su yankuduna ahdallahi, akasin su su ne alladhina yufuna bi ahdillahi. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albabi alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaqa. Anan alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Wadancan alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم أنا ويفسدون في الأرض ويخافون سوء الحساب أنا ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Kun gane ko? Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Kun gane ko? Daman ayoyin Allah ma ubusita fi mawdi'in duyyika fi mawdi'in akhar wa ma duyyika fi mawdi'in busita fi mawdi'in akhar. Kun gane ko? Anan kawai aka ce su mutanen farkon su ne yani fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, kawai aka ƙyale su. Wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina. Suwaye alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi? Aka yi bayani dogo akan su. Kun gane ko? Amma bayanin mumintaka sai aka kawo shi a dunkule. A can cikin suratul Ra'd sai aka faɗaɗa shi.
Kun gane ko? Ma duyyika fi mawdi'in busita fi mawdi'in akhar, wa ma duyyika fi mawdi'in busita fi mawdi'in akhar, wa ma busita fi mawdi'in duyyika fi mawdi'in akhar. Kun gane ko? Shine a can Allah ya ce wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisabi. Kun gane ko? Suna jin tsoron mahaliccinsu, suna ma jin tsoron yani akiba, mummunan hisabi. Shi yasa duk abin da suke yi suna takasansa. Kun gane ko? Wa yakhafuna su'al hisab walladina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, sun yi haƙuri wurin neman yaddan mahaliccinsu. Kun gane ko? Idan aka ce wannan abin neman yaddan Allah ne, za su jajirce su yi haƙuri su bi wannan abin. Sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim. Bayan wannan wa aqamu salata, sun yi sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, sun ba da abin da muka arzikta su, sirran wa alaniya, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, in aka musu mummuna suna ramawa da ne, suna ramawa da kyakkyawa. Kun gane ko? Mutum in yaki ba su suna bayarwa, in ya zage su suna yabon su. Kun gane ko? Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar, suna da kyakkyawan makoma. Allah ya tanada musu babban gidan aljanna, jannatu adnin yadkhulunaha. Allah ya tanada musu aljanna, za su shige ta su da wa man salaha min abaihim wa azwajihim, da waɗanda suka yi nagarta cikin iyayensu da kuma zuriyarsu. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim. Kun gane ko? Matansu da yaransu gaba ɗaya za su shiga aljanna. Kun gane ko? Idan mutum ya zama nagartaccen mutum, danginsa su ma 'yan aljanna ne, amma ba su kai shi nagarta ba, to Allah subhanahu wataala zai masa alfarma, zai daga musu daraja. Kun gane ko? Yanzu mutum ne yana rayuwa a New York a America. Kun gane ko? New York shine babban birnin America ko Washington ne? New York ne ko? New York a America. A America ma yana kusa da yani kasrul jamhuri, Baitul Abyad, White House. Kun gane ko? Gidan president na America. A nan ne babu irin gida na Yakubayi aiko? Ko ba haka ba? To mutum ne a ce ya mallaki katafariyan gida a New York, wani kuma yana nan Kebiye, a dajin Kebiye yake. Kusa Kebiye ko? A Kebiyen ma daji, a'a kar ma mu ce Kebiye, yana Noce. A Nocen ma a wani daji irin rigan Fulanin nan a wurin yake. Yanzu mutane biyun nan, wannan mutumin da ke New York in ya zo ma ziyara wurin da wanda yake can rigan Noce, zai jin daɗin walwala zama a wurin? Zai ji jin daɗi? Ba zai ji jin daɗi ba. To saboda wannan ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan wanda yake New York alfarma, duk danginsa da familinsa Allah sai ya yi musu gida a can. Kun gane maganar ai? Dukansu suna aljanna ne, amma aljanna muka ce daraja ba ɗaya ba ne. Kun gane ko? Ai daraja wanda yake New York da wanda yake Noce yana wani riga, ai darajar gidansu ba ɗaya ba. To Allah sai ya yi ma wannan alfarma saboda ya dada da mishi, sai ya ɗauki wannan ya gina mishi katafariyar gida a New York, sai ya kai shi wancan wani. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babi. Mala'iku suna ta shiga musu suna ba su haƙuri. Salamun alaikum bima sabartum. Kun gane ko? Na'am. Salamun alaikum bima sabartum. Suna musu sallama, suna ce ya yi irin haƙuri da kuka yi, sannun ku da haƙuri, sannun ku da haƙuri. Ashe a nan duniya idan ba yi haƙuri ba, ba a samu aljanna. Kun gane ko? Ba yadda za ka yi ka samu aljanna ba ka yi haƙuri. Dole sai da haƙuri da jajircewa. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi addini ka na musulunci, sai ka yi haƙuri. Kun gane ko? Sai an zarge ka, sai ka yi haƙuri da irin sharholiya da ƴan uwanka abokanka suke yi a anguwa. Kun gane ko? Sai kai ka hana kanka. Sai sun kira ka kai ba gidajiya ne, ba gidajin mutum, kanka baya wayewa. Ka yi haƙuri da rashin kan wayewan nan, shi zai zame maka alheri ran tashin alkiyama. Kar da wayewa wayewan da zai kai ka wuta. Kun gane ko? Shine Allah ya ce walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Kun gane ko? Waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su aljanna, irin wannan alfarman zai yi musu. Kun gane ko? Su da iyayensu da matansu da zuriyarsu da danginsu gaba ɗaya, Allah zai tara su, ya tattara su, da ya ba su irin babban gida da ya ba wa ɗaya daga cikinsu. Kun gane ko? Shine a nan a can yake salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. Sai yake me? Walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahum al-la'na wa lahum su'ud dar. Kun gane ko? Kaga duba a nan aka faɗaɗa batun yan wuta, amma batun yan aljanna aka kawo aka gajarta shi. A can kuma aka faɗaɗa batun yan aljanna, amma batun yan wuta fa aka gajartar da shi. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahum la'natu wa lahum su'ud dari. Magana ya kare. Amma a can ayoyi kusan guda huɗu aka kawo bayanin da ake yi. Kun gane ko? To shine a nan Allah ya ce su waɗannan mutane da suke karya alkawarin Allah, waɗanda bayan Allah ya subhanahu wata'ala sun yi alkawari da Allah amma suna karya alkawari. Kun gane ko? Ƴan uwa, babu daga cikinmu wallahi wanda aka halicce shi aka kawo shi nan duniya face yayi alkawari da Allah, ya yarda tukuna aka kawo shi. Ba wanda aka tilasta shi, ba wanda aka halicce shi bai sani ba. Kun gane ko? Amma yanzu muna cikin imuwan rayuwar duniya ne. Yanzu alkawarin da kai da Allah baka tunawa, amma wallahi inda yanzu rayuwanka ya kai ƙarshe, ka fara magagan mutuwa, wallahi sai ka tuna wannan alkawari da kai da Allah. Kun gane ko? Kar mu yi sake. Wannan alkawarin fa saboda a tuna mana aka sauke mana alkur'ani, saboda a tuna mana wannan alkawarin aka kawo manzon Allah ya fara bayani, saboda tuna da wannan alkawarin sahabbai suka fara bayani. Ku gane ko? Amma kada mu rafkana ya zame mana hasara wannan irin tunatarsuwa da ake yi bai amfane da mu ba, ba mu amfana da shi ba, mu je mu shiga wuta. Allah ya kiyaye. Kun gane ko? To su waɗannan wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Anan yasiluna alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum. Anan kuma wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Kun gane ko? Wa yufsiduna fil ardi, suna barna a ban kasa. Kun gane ko? Barna suke a ban kasa yadda suka ga dama. Allah ya ce ulaika humul khasiruna, waɗannan mutane hasararru ne, sun yi hasarar rayuwarsu. Me Allah yake a gaba?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce kaifa takfuruna billahi, ya ma za ce za ku kafircewa Allah, ku da wa kuntum amwatan, kuna matattu, fa ahyakum, Allah ya rayar da ku, thumma yumitukum, Allah zai sake kashe ku, thumma yuhyikum, ya sake rayar da ku, thumma ilayhi turja'un, kuma ku sake komawa zuwa ga Allah, Allah ya tattare ku a mahshar. Kun gane ko? Allah yake kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, lokacin da kana soson babanka, kun gane ko? Kana matsayin amaniyi, kana raye, kana mace. Kun gane ko? A nan yanzu mutum duk abin da zai fita a jikinka, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya yi wannan baramiki a jikinka. Kun gane ko? Inda Allah ya kaddara za ka haifi yara 100 ne, to za ka haifa. Inda Allah ya kaddara za ka haifi 20, za ka haifa. In Allah ya kaddara za ka haifi 10, za ka haifa. In Allah ma bai riga ya ajiye wani abu na zuriya a jikinka ba, to baka ciki kenan. Kun gane ko? To wa kuntum amwatan, lokacin da kuna soson maniyin babanku, kun zama matattu kenan. Shine Allah ya kira amwatan fa ahyakum. Allah subhanahu wataala ya sanya ku a cikin mahaifan ummanku lokacin ma kuna a matsayin matacce. Kun gane ko? Kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'udu wanda yake cikin Buhari da Muslim, wanda ake ce ma yani inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, Thumma yursal ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruhu fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa 'amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Kun gane ko? Wannan shine yadda Allah subhanahu wataala yake tafiyar da matakan irin halittarsa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Lokacin da maniyin uba ya wuce mahaifan yani matarsa, wannan maniyin zai kasance kwana 40 a matsayin mani bai sake ba. Yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika. Bayan nan maniyin ya koma ya zama mai, ya zama gudan jini. Gudan jini ya kasance kwana 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. Bayan nan ya koma ya soma soka. Bayan gudan jini sai ya zama soka, mananne soka. Kun gane ko? In ma ka gani baka iya bambanta shi da jinin. Shi ma ya kasance kwana 40. Kwana 40 guda uku, wata 4 ne ko ba haka? Kwana 120 wata 4 ne ko? To bayan wata 4 sai Allah subhanahu wataala ya aiko da mala'ika. Mala'ika ya zo ya hura wa wannan mahaifan rayi wanda yake zai fara motsi. Ya fara ji a jika kenan. Da matacce ne. Fa kuntum amwatan fa ahyaakum. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Kun kasance matacce, fa ahyaakum, mun rayar da ku. Kun gane ko? A nan ne mutum sai ya ɗauki yani matakaiya. Fa yunfakhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati. Allah sai ya faɗa wa mala'ikan nan, ya umarci mala'ika ya rubuta waɗannan abubuwa guda huɗu. Bi katibi rizqihi, arzikin da zai samu a duniya gaba ɗaya Allah zai rubuta. Wa amalihi, da aikin da zai yi. Kun gane ko? Wa bi katibi rizqihi wa amalihi wa ajalihi ko? Na'am. Rayuwar da zai yi a duniya, duk aikin da mutum zai yi a riga a rubuta. Kun gane ko? Na'am. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci abin da kuke yi kuma. Kun gane ku? Wa amalihi wa ajalihi. Rayuwar da zaka yi a duniya, shekara 20 zaka mutu, an riga a rubuta. Shekara 40 zaka yi. A wane shekara 40 ne, wane zai kai shekara 60, wane zai kai 70, wane zai kai 80, wane har zai daura 100. Duka Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta abinsa. Wa ajali. Babban abun la'akari shine wa shaqiyyun aw sa'idun. Allah ya riga ya rubuta wannan dan wuta ne ko dan aljanna ne. Kun gane ko? Akwai ranar da manzon Allah ya fita da sahifa guda biyu a hannunsa, ya nuna wa sahabbai, yake wannan sunan yan aljanna ne a hannunsa ta dama, yake wannan sunan yan aljanna ne, sunan babansu da kakansu duka yana ciki, yake kuma wannan sunan yan wuta ne. Kun gane ko? Sunan iyayensu, kakansu da iyayensu, babansu da kakansu duka da ciki. Sahabbai suka fara kuka, suka ce ya Rasulullah, fa fi mal amr, in haka dai ai aikin mu ba bai da amfanin aiki, duk wahala za mu sha, in dai an riga an rubuta mu mu ɗan wuta ne, yanzu ko da ma za mu yi aikin aljanna aikin banza ne. Sai manzo Allah yake la bal i'mal wa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kun gane ko? A'a, ku yi aiki, ko waye za a saukake masa abin da aka halicce shi dan shi. Kun gane ko? Idan aka halicce ka dan aljanna saboda ka shiga aljanna, babu aikin da zai yi maka yani sauƙi kamar aikin aljanna. Kun gane ko? Ka yi tasbihi, hailala, karatun Qur'ani, bin iyaye, sadaka. Kun gane ko? Zuwa masallaci, yawan nafifilu, zama masallaci, yin karatun Qur'ani a masallaci, zuwa wurin maluma, ɗaukan ilimin addinin musulunci, sallan dare, kun gane ko? Kyautatawa iyaye, kyautatawa marayu, ɗaukan nauyin talakawa. Kun gane ko? Waɗannan abubuwa aikin wa? Aikin dan aljanna ne. Sai ka ga mutum waɗannan ayyukan yayi ba abin da yake da sauƙi kamar waɗannan ayyukan. In bai yi aikin alheri ba ne shi baya jin daɗin cikinsa. Amma kuma wanda aka halicce shi dan wuta, in ka kawo shi masallaci kamar ka ɗaura shi ne. Kun gane ko?
Inda ma alakan shi da masallaci kawai sallah ne. Kun gane? Ba wurin da hankalin shi zai tashi kamar masallaci. Kun gane ko? An halicce shi saboda aljanna, da bai yi haka ba. Wannan an halicce shi saboda wuta ne, Allah ya kiyaye mu. Shi yasa manzon Allah yake kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowanne daga cikin ku an sawwake mishi abin da aka halicce shi don shi. Ku gane ko? Allah ya sa an halicce mu don aljanna. Kun gane ko? Kun gane? To saboda wannan a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Kun kasance matattu a soson babanku ko kuma a mahaifan gyatumanku, fa ahyaakum, Allah ya rayar da ku. Bayan wannan rayuwan thumma yumitukum, in rayuwanku ya zo ƙarshe sai a kashe ku. Kun gane ko? Thumma yuhyikum, bayan wannan kuma sai a rayar da ku. Thumma ilaihi turja'un, bayan wannan kuma makomanku zuwa ga Allah. Kun gane ko? Ina ne rayuwan kuma ina ne makoma zuwa ga Allah? Wannan abu akwai iskaliya, ko ba haka ba? Bayan mutum ya mutu, lokacin da aka kai shi kabari, gaba ɗaya ran shi zai sake dawowa jikinsa, an rayar da shi kenan. Ku gane ko? Ashe lokacin nan ba yi mahshar ba, ba a koma zuwa ga Allah ba, amma an rayar da shi. Kun gane ko? Saboda hadisin Bara bin Azib, hadisin da manzon Allah ya raka gawa aka kai makabarta, manzon Allah lokacin sai ya fara hankalin shi ya tashi, yace bi mithli hadha al-yawmi fa'iddu. Irin wannan ranar da za a sa mutum kabari, mutum ya kinsa ya shirya. Kada ka kuskura baka shirya ba a kawo ka kabari. Kun gane ko? Manzo Allah yake bi mithli hadha al-yawmi fa'iddu. Kun gane? Yace mutum dan adam in rayuwar shi ya kare, in mutum dan aljanna ne, sai mala'iku masu fararen fuska su zo su kewaye wurin da yake gaba ɗaya kafin mala'ikan mutuwa ya zo. Mala'ikan mutuwa in ya zo gaba ɗaya zai zauna a nan wurin kanshi, sai ya ce ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ukhriji ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Ya kai sarkakakken rai, ka fito zuwa ga gafaran Allah da kuma yaddan Allah. Sai wannan ran ta fara fita. Kamar yanzu mutum in ya je shanya, in kai shanya ai akwai wasu ruwa da yake biyan rigan da ka shanya, akwai dugo da yake sauka. To ran mutum kamar haka zai sauka a jikin mutum shi har zuwa lokacin da wannan ruwan gaba ɗaya zai sosa ya sauka har rigan ya zama babu ruwa a jiki, ko ba haka ba? To ran gaba ɗaya daga kan kafansa gaba ɗaya har ya fita. Kun gane ko? Lokacin da ya fita, mala'ikan mutuwa ya riki wannan ran. Waɗannan mala'iku da suka zo suka kewaye gidan gaba ɗayansu mala'iku ne na aljanna. Ba za su bar wannan rai ba kiftawan ido, sai su karɓi wannan ran. Sun zo da wani abu na kamar lakafani wanda za su sa ran. Abin da yake duk duniya mutum ne kaɗai baya jin kanshin. Kun gane ko? Kanshin da yake jikin wannan abin da za su sa ran mumini. Idan suka sa sai su fara tinkaro sama. Kun gane? Idan suka zo sama ta farko su nemi budewa, sai a buɗe musu. Sama ta biyu a buɗe musu, har zuwa a kai saman bakwan bakwai, wurin Allah kenan. Wurin nan ne Allah subhanahu wata'ala sai ya ce to wannan ran nan a maida shi zuwa ga mai shi, saboda minha khalaqnakum wa minha wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai Allah subhanahu wataala ya ba da umarni a sake dawo da wannan ran zuwa ga jikin wannan mamaci da aka karɓi wannan ran a jikinsa. Kun gane ko? Thumma yumitukum thumma yuhyikum. Ina aka rayar da shi? A nan duniya a cikin kabarinsa. Saboda ran da aka zare bayan an sa mai shi kabari, wannan ran zai sake dawowa da zuwa gare shi. An rayar da shi ko ba rayar da shi ba? An rayar da mumini. Haka kuma fajiri, lokacin da mala'ika zai zo, lokacin da rayuwar shi in ya zo ƙarshe, Mala'iku masu bakaken fuska za su zagaye anguwan gaba ɗaya. Sai mala'ika ya zo, mala'ikan karɓar rai ya zo ya ce, ya ayyuhan nafsul khabitha ukhriji ila sakhatillahi wa azabihi. Subhanallah. Gane ko? Ya kai yani bataccen rai, khabitha, mummunan rai wanda yake da dauda. Kun gane ko? Ukhriji ila sakhatillahi wa azabihi, ki fita zuwa ga fushin Allah da azaban Allah. Sai wannan ran ta kankame jikin mai shi, ta ki fita. Haka manzon Allah ya ce, ta kankame jikin mai shi, ta ce san ba za ta fita. Sai mala'iku su fara kokuwa da ita. Kun gane ko? Kamar yadda kun san akwai wata kaya a daji, in kana tafiya yana kama rigar mutum. Ha? Na? Garankiya. Garankiya. Wannan garankiya, wannan kayan a ce ya shiga jikin auduga. Kusan auduga ko? Wannan kayan ne kotun, kusan kotun ai, ya shiga jikin koton, ya za ka fitar da shi? Shin za ka fitar da karangiya jikin kotun ba tare da wannan kotun ya saura jikin karangiya ba? Zai yiwu? Ba mai yiwuwa ba ne. To sai wannan ran ba za ta taba fita ba sai an sage jikin mai shi. Kun gane ko? Jikin gaba ɗaya sai an yi masa tabo. Wancan ci rai ai ko a ina yake, ko ba ka? Ai akwai lokacin da mutum yana kwance, hannun nan kafansa ya riga ya mace, amma hannunsa yana aiki. Kun gane ko? Mutum dan adam yana kwance a shimfiɗa, ya san zai fito, kafa shi ya aiki. Ubanka ne ko dan uwanka ko danka, ba abin da za ka yi mishi. Ran mutum haka yake, in ya fara fita a jikin mutum, sai ka ga kafar rai ya riga ya fita, baya iya yin aiki. Ba wani likita da za ka iya kira ya kubutar da wannan mutumin. Waltafati saku bisa ila rabbika yawma idhinil masaq. Za ku ce marraq wa qila marraq wa zanna annahu al-firaq. Ya san wannan ranar mutuwa zai yi. Za ka ga mutum yana rashin lafiya a kwance, kafan ya riga, ran ya riga ya fita. In ka daga baya iya rikewa saboda ran ya riga ya bar kafan. Amma daga kafa, daga nan wurin ɗaura wandonsa zuwa ƙarshen kuma gashi yana aiki, yana motsi. A wannan ranar ya tabbatar wannan bawan Allah zai mutu, zai bar duniya. Gane ko? To idan ran mumini ne zai fita a hankali, sai ka ga mai shi kafan gaba ɗaya ran ya riga aka an zare, amma gashi saman har yanzu ran bai fita ya kare ba. Kun gane? Kamar yadda manzon Allah ya bada misali, kamar kaya ne ka shanya shi, saman ruwan ya sauko, Amma kasan ruwan ya riƙe, har yanzu akwai shi, ko ba haka ba? To saman kasan gaba ɗaya ran ya fara fita, ran ya zo hatta nan, gashi zuciyan yana aiki, yana motsi, amma kasan gaba ɗaya riga mace. Kowanne daga cikinmu face wallahi sai wannan ranar sai ya same shi. Dole ne ni da kai gaba ɗaya mai tanadi ma wannan ranar, ba wasa ba ne. Kana gani a gabanka babanka ya rasu, a gabanka kana gani ɗan uwanka ya rasu, kana gani a gabanka mamanka ta rasu, ba abin da kai mata. Kana gani a gabanka ɗan da ka haifa ya rasu, kai kana gani ba za ka rasu ba. Wani irin tunani kake yi? To manzo Allah ya ba da misali, sai ran ɗan wuta ya kankame jikin ya ce sam shi ba zai fita ba. Sai mala'iku su fara kokuwa da wannan ran. Duk jikin ku ne ba kwa gani, amma babu wani waje da ba a sare shi ba a jikinsa, saboda a ƙarfi da yaji za su zare wannan ran. Lokacin da suka zare wannan ran, kamar yadda manzon Allah ya ce, kamar yadda karangiya za ka fitar da shi a jikin auduga, cotton. To yanzu misali auduga ne ka zo ka baza shi kamar wannan littafin, sai ka lime, tun da ran mutum ai muka je a jikin mutum ko ina yake, ba karangiya guda ba dai ba ne. To yanzu wannan karangiyan ka zo ka lime shi jikin audugan nan gaba ɗaya, sai ka zama audugan ba a gani. Ya za ka yi ka raba wannan karangiyan da yake jikin audugan nan? Shin audugan nan zai saura? A ce jikin audugan gaba ɗaya karangiya ne, aka ce kuma karangiyan gaba ɗaya dole sai ka zara shi a jikin audugan. Za ka zare audugan karangiyan gaba ɗaya, sai ka samu sun zo da me? Sun zo da auduga a jikinsu. Bayan an zare karangiyan nan gaba ɗaya, an raunana auduga ko ba raunana shi ba? To haka jikin wanda ya saba wa Allah yake, fajirin mutum. Kun gane ko? To shi wannan mutum manzon Allah ya ce idan aka zare ran nashi, mala'iku da suka zo suka kewaye wannan majalisin wurin karɓar mutuwan, mala'iku ne na wuta masu bakaken fuska, za su zare, za su karɓi wannan ran, su fara tunkaro shi zuwa ga sama. Kun gane ko? Lokacin da suka zo sama, wancan an buɗa musu sama wanda yake aljanna ne, haka muka ce ko? Sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa saman bakwai. Idan aka zo sama ta farko, mala'iku su ki budewa, su ce sam wannan bawan Allah ba za mu buɗe mishi ƙofa ba. La tuftahu lahum abwabu samai, aw la tufattahu lahum abwabu samai, wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati wa kadhalika najzil mujrimina. Kun gane ko? Duba, Allah yake la tufattahu lahum abwabu samai, ba a buɗe musu kofofin sama. Lokacin da mala'ikun sun je da ran, suke ba za su buɗe musu ba. Manzon Allah yake wai sai a wurgar da daga can sama, ba wai kawo shi jikin mai shi za su yi ba, wai a wurgar da shi daga can sama, tana tuma sai ta zo ta fada jikin mai shi. Lokacin kun je kun bisa shi a cikin kabari. Kun gane ko? A zo a tada shi mai shi, a tambaye shi, mala'iku na kabari waɗanda suna tambaya su zo sauko, su ce su tada shi bayan ran ya shiga jikinsa, su ce masa man rabbu, wane ne mahalicinka? Su zare mishi ido, sai ya fara kame kame. Manzo Allah yake sai yake ha ha la adri, sai yake bai sani ba. Mun gane ko? Wai bai sani ba. To lokacin nan irin bugu da mala'iku za su yi masa, irin kabarin masa shi da zai yi, manzon Allah ya ce sai da abdila wannan kashin hakarkaren, sai da wannan kashin hakarkarin shi na dama, sai da ya shiga jikin na hagu, na hagu sai da ya shiga jikin na dama, yadda kabarin ya masa shi. Saboda shi ba dan aljanna ba ne, bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba, cikin rayuwarsa ya bi abin da yake so ne.
Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Sai manzon Allah ya ce a buɗe mishi kofan aljanna ko a buɗe mishi kofan wuta, a kawo garwashi na wuta, a zo a zuba shi cikin wannan kabarin, a bar shi cikin wannan kabarin a yadda yake balbalin wuta haka har zuwa ran tashin alkiyama. Kun gane ko? A cikin rayuwa yake ko ba rayuwa ba? A cikin rayuwa yake. Waccan dan aljanna da muka fada, mala'iku da zaran sun zo bayan rai ya zo jikinsa, an ce masa man rabbuka, sai ya ce Allahu, Allah shine mahaliccinsa. Yace wa man hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wane ne wanda ya aka saukar da shi a cikin ku, wanda aka aiko muku, wane ne shi? Shine yake manzon Allah. Ba ruwan shi ya ba su ansa. Yace menene addininka? Yace addinin musulunci shine addinina. Sai ya ce mishi ina ka san wannan? A zara mishi ido. Sai ya ce qara'tu kitaballahi wa amiltu lima fihi. Saboda in ka faɗi aka ba sa karɓa. Kun gane ku? An taba ɗaukan mutum wanda bai ma yi primary ba a ce shine shugaban kasa, a bashi ofishin shugaban kasa, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wannan abin duniya ne na ba da misali. To su ba za su yadda da abin da ka faɗa ba sai ka sani. Kun gane ko? Sai ya ce ina ka san wannan? Sai ya ce qara'tu kitaballahi wa amiltu lima fihi. Ai na karanta littafin Allah ne, na yi aiki da wannan littafin Allah. Sai a ce masa to yanzu ka huta. Kun gane ko? Allah sai ya yi shela ya sawata wa mala'iku, yake an sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ya karanta littafin Allah, ba kare yayi muku ba. Yanzu tsakaninka da Allah, in baka karanta littafin Allah ba za ka yi kariya a kabari su karɓa? Allah kuma ya gaskata ka akan kariya? Yake an sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya. Yake afrishuhu bil janna, bi firashin janna. Kun gane? Waftahuhu babal janna, ku buɗe mishi ƙofar aljanna, ku yi mishi irin shimfidan aljanna. Manzon Allah ya ce za a buɗa mishi kabarin ya kai har zuwa ga wurin da idanka zai gani. A faɗaɗa mishi kabarin, shine rawdatun min riyadil janna. Kun gane ko? To yanzu waɗannan mutane guda biyu an rayar da su, an rayar da su a nan duniya ko ba raya su ba? Shine a nan muka ce thumma yumitukum thumma yuhyikum. To ran tashin alkiyama ne thumma ilaihi turja'una. Kun gane ko? Lokacin bi'isa kenan, lokacin da yawma yaqumun nasu li rabbil alamina, ranan da mutane gaba ɗaya za su tashi zuwa ga mahaliccinsu. Thumma ilaihi turja'un. Kun gane ko? A wannan insha Allah shine ƙarshen karatunmu. Abinda muka fada ya daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Barakallahu fikum.